Al'ummar Nijar, mun waye gari a yanzu da talaka da mai kuɗi, ɗan kasuwa da wanda ba ɗan kasuwa ba, ma'aikaci da wanda ba ma'aikaci ba, ɗan siyasa da wanda ba ɗan siyasa ba, kowa jaje yake. An rasa mai godewa Allah akan ni'imar Allah. An rasa masu fiddo abin da Allah subhanahu wataala ya ba su. A yau a Nijar, talaka jaje, mai kuɗi jaje, ɗan kasuwa jaje, ɗan siyasa jaje, fonctionnaire jaje, mushan lakwal jaje, kai kowa jaje yake. An rasa wasu daga cikinmu wanda za su kyautata wa Allah zato. An rasa wasu daga cikinmu wanda ya kamata su fito ni'imar da Allah ya ba su, su wanzar da shi a cikin al'umma. Allah ya ga cewa lallai sun bayyana ya ba su. Ina amfanin a ce gaba ɗayan mu wai ne kowa ke cikin wahala? Shin yanzu ku kun yarda a Nijar kowa ne ba shi da kuɗi? Shin ku kun yarda a Nijar cewa komai ne a riƙe yake? Idan kun ce ana abubuwan da ake shigo mana da su ne ke da tsada, shin abubuwan da muke nomawa da suka ƙara kuɗi, su ma da suka ƙara kuɗin waje ne ta sa suka ƙara kuɗi, ko kuma a cikin gida suke? Ya kamata kowa ji tsoron Allah. Masu kuɗin mu, ku ji tsoron Allah. Allah ya ba ku arziki. Allah ya damƙa taskar arziki a gare ku. Akwai wanda wallahi ya da ton na shinkafa sama da 100,000, amma da shi ake jaje. Wani ya ɗaukan jaka 300, amma da shi ake jaje. Wani za haka gidansa ba ka rasa buhun shinkafa 10, amma da shi ake jaje. Mun kasa gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. Mun yi wa Allah butulci. Allah ya kawo mana canji, maimakon mu gode masa, mu ci gaba da kanutu, mu ci gaba da istighfari, Allah ya warwata mana, amma kowa jaje. Shin wai yanzu ku kun yarda kaf ƙasar nan gaba ɗaya kowa ba shi da kenan? Ina wa'inda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba su arziki? Akwai wanda wallahi ya tara abin da har ya mutu wallahi ba zai cinye shi ba, amma da shi ake jaje. Soja sun riƙe ƙasa, ba kuɗi, ayi kaza, da shi ake jaje. Ina meka wani sako ga dukkan musulmin Nijar, mu ji tsoron Allah, mu gyara alaƙar mu da Allah. Wanda Allah ya ba su fitar dukiya su bai wa talakawa. Kuma wallahi tsadar rayuwar da kuke gani ba wai iya Nijar ba ne kawai, duka duniya ne, ba wai iya Nijar ne kawai. Kai kaddara iya Nijar ne kawai, jaje shi ke fita daga cikin wahala. Wallahi ina faɗa a kullum, ina cewa da yanda muke jajen nan, babu kaza, shinkafa ta yi tsada, babu kaza, babu kaza, kaza kaza, ba kuɗi, haka muke yin istighfari, haka muke wa Allah raki, haka muke yin kanutu, wallahi da mun ga canji. Shin ma mun manta da Allah da muka yi kanutu bara ya kawo mana canji? Dan me yanzu ba za mu cika da kanutun ba, sai dai jaje, sai dai sharri? Babu abin da muke faɗa wa ƙasar sai sharri. Babu abin da muke fata ha kaɗan ma aka fara gani mu sojina mun gaji da su. Da su za su taimake ka? Ka manta da Allah kenan? Su sun isa su taimake ka ne? Su sun isa su taimaki ƙasar ne? Addu'a ce take buƙata ƙasar nan. Babu abin da ke buƙata wannan ƙasa tamu sai addu'a. Mu dukufa maza da yaran mu. Wannan kanutu da muka yi ta yi ta baya, wadda arna ma ke cewa c'est quoi le kanut, wai me kanutun nan? Saboda sun ga bala'inta, sun ga tasirinta a cikin su. Ita ya kamata mu ci gaba da yi, Allah ya mana canji. Da haka ƴan uwa Nijar, wannan nasiha ce zuwa gare ku: mu daina raki, mu daina waɗin wahala, kar mu wa Allah mummunan zato, mu kyautata wa Allah zato, mu ci gaba da roƙansa da neman rahamarsa. Wallahi in abu ana zai da shinkafa buhu ɗaya jika 100, Allah zai yassare maka abin da zaka saya. Ina fata dan wannan bidiyo ka yaɗa mana shi, wataƙila zai amfanar da wasu domin kansu ya waye. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wassalamu alaikum.